Al'umma a sassan Kano na ci gaba da kokawa dangane da rashin hasken wutar lantarki yayin da a yau aka shiga rana ta uku da fara azumin watan Ramadana. Jama'a a garin Ɗanbatta na cikin rukunin wanda wannan matsala ta shafa, inda sanadin haka farashin kankara ya tashin goron zabo. Wannan kuwa na zuwa ne yayin da ake ci gaba da fuskantar yanayin zafi a sassan Kano da kewaye. Wasu daga cikin al'ummar yankin na Ɗanbatta da ke kokawa kan wannan tsada ta kankara da rashin lantarki ya haddasa sun ce ana sayar da kankara duk guda ɗaya akan naira 700 zuwa 800.
Sunana Tukur Tela Ɗanbatta. To a gaskiyar magana muna cikin wani hali sakamakon babu wutar lantarki a yankin. Yau muna cikin kwana za mu shiga na bakwai. Ga kankara ta yi tsada, muna siyan ta 700, ga bakwai da wani abu, ga zafi, yara su ta kuka da daddare, mu kai azumi mu rasa ɗan ruwan da za mu sa a bakin mu mu ji sanyi. Ya kamata hukumar NEPA su duba wannan lamari da muke ciki. Muna buƙatar a tallafa gaskiya.
Sunana Hafsat Ɗahiru Ɗanbatta. Da Allah akan wannan yanayi da muke ciki ta wutar lantarki yau kwana 6, da Allah a taimaka, ga tsadar rayuwa da muke ciki, ga zafi, ga kankara akalla ta yi tsada, ga yanayin rayuwa da ake ciki, a dube mu don Allah a taimaka mana.
Sunana Abubakar daga Ɗanbatta. Muna fama da matsalar wuta yau kwana 6, ga kankara tana tsada, ga mutane zafin yanayi, ga yanayin rayuwa, kuma da wanne mutum zai ji, da kuɗin kankara ko kuma da abin da zai saya ya ci.
Sunana Abba Abba, ni mutumin Ɗanbatta ne. Wannan rashin wutar da muke fama da shi akalla mun kwana 6 ba mu da wuta, ga kankara akalla yanda aka sha ruwa muna siyan kankara akalla 700, 800, ga zafi.
Al'umma a garin na Ɗanbatta sun roƙi kamfanonin rarraba hasken lantarki da hukumomi da gwamnati da su kawo ɗauki domin samar da cikakkiyar wuta a wannan lokaci na ibadar azumi.